Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji fitaccen dattijon jarumi a masana'antar Kannywood ya rahotanni da yake yawo a shafukan sada zumunta ya bayyana cewa jarumin Kannywood Kamaye, wadda ya taka rawa a shirin Daɗin Kowa a matsayin Kamaye, ya samu hatsari kamar yadda hotunansa ke yawo a shafukan sada zumunta. Ma'abotan shafukan sada zumunta, musamman masoyan jarumin, suna yi wa jarumin addu'ar samun sauƙi cikin gaggawa. Rahotanni sun bayyana cewa Kamaye na Daɗin Kowa ya samu mummunan hatsari ne bayan wani direban a daidaita sahu ya buge shi, lamarin da ya yi sanadiyar karyewar kafarsa kafin direban ya tsere daga wurin. A cewar bayanan da aka samu, Kamaye ya bayyana cewa ba zai yafe wa direban ba har sai ya zo ya nemi afuwarsa da kansa. Iyalai da na kusa da shi sun yi kira ga al'umma da su taya shi addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi lafiya cikin gaggawa. Hakan kuma sun roki jama'a da su yaɗa wannan labari, ko da hakan zai taimaka wajen ganin direban ya samu labarin abin da ya faru ya fito ya nemi yafiya. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.